الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 3 ga watan Ramadan ta hijira ta 1442, daidai da 15 ga watan 4 shekara ta 2021. A yau za mu fassara aya ta 30 ne, Suratun Nur, insha Allah. Wannan aya tana ɗauke da bayani akan sabon zango, domin shi Alkur'ani Allah Maɗaukaki ya tsara shi ne akan hikima da ilimi. Wato idan ka dubi Suratun Nur, za ka ga tsarin da Allah Maɗaukaki ya yi ma ita wannan sura akwai hikima, hikimar mai girma. Wato daga cikin malaman da suka yi mana ishara ga wannan hikima akwai malamin da ya shahara a wannan zamani, wanda Allah Maɗaukaki ya ma iliminsa albarka, ya yi rubuce-rubuce kuma ya taimaki addinin Musulunci gwargwadon hali. Shi ne marigayi Sayyid Muhammad Kutubi, wanda ya rubuta tafsirin Fi Zilalil Qur'an. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Ko da dai tafsirin nasa akwai kurakurai, dama ɗan adam haka yake, da wuya ya aikata wani abin da za a ce babu kuskure a cikinsa, sai dai mu nemi gafaran Allah kawai. Amma hakika ana samun ilimi a cikin tafsirin shi. Wato littafin tafsirinsa da ake kira Fi Zilalil Qur'an, akwai hikimomi da dama, akwai basira da Allah Maɗaukaki ya ba wa malamin. Wato ya yi nazari game da Suratun Nur, ya ce ita wannan suran sura ce da Allah Maɗaukaki ya saukar da ita gaba ɗayanta saboda koya wa musulmai tarbiyya, kuma gaskiya ne. Don idan ka dubi tsarin sura, Suratun Nur, tun daga farkonta har zuwa ƙarshen ta tarbiyya ne. To tarbiyyan nan kuma Allah Maɗaukaki ya karkasa shi a kan zango daban-daban har guda biyar. Wato shi Allah Subhanahu wa ta'ala babu surar da ya yi magana a kan zina, Allah ka tsare mu. Wato sharrin zina, babu inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da dokoki game da ita kamar Suratun Nur. Wato suran Allah Tabaraka wa ta'ala a zango na farko Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani akan haddin zina. Mutum ne ya taho ya taras da matarsa tana zina, Allah ka tsare mu. Ya zamanto yana da shaidu, idan yana da shaidu to ga irin hukuncin da za a yi. Mutum ne ya taho ya taras da iyalinsa tana zina, babu shaidu, ga irin hukuncin da za a yi. Sannan idan ma zargi ne kawai ake, shi ma akwai irin hukuncin da za a yi. Wanda shi ne farkon Suratun Nur. Idan ka duba za ka ga abin da Allah Maɗaukaki ya saka a farkonta, za ka ga ainihin wato ya shafi ya tanawal haddar zina Summa bayani haddil qazafi, thumma hadisul ifki, wanda har ma aka samu labarin ƙaryar da aka yi ma Aisha, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, game da zina. Duk wannan yana cikin zango na farko na Suratul Nur. Wato ya ɗauki bayani game da abin da ya shafi hukunci wanda ya shafi ainihin shaidar zina ga wani. In akwai shaida, to ga hukuncin. Idan babu shaida, ga yadda hukunci yake. Idan zargi ne, ga yadda hukunci yake. To wannan sai da Allah Maɗaukaki ya ƙarƙare bayani akan abin da ya shafi wato shaida ta zina a tsakanin ma'aura, to sannan aka zo zango na biyu. Zango na biyu shine farkon tafsirin da muka yi a wannan shekara. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana game da ita zina, ga yadda ake hukuncinta, to sai ya tsara yadda zai tsare gidajenmu kada zinan ta shiga. Tunda an ce ga yadda ga hukuncin zina, to yanzu kuma Allah Maɗaukaki ya sa dokoki ta yanda zai tsare mana gidaje kada zinan ta shiga wannan gidan. To wannan shine muka karanta, ladubba da Allah Maɗaukaki ya tsara game da gidajenmu. Fa bada'a bi adabin, ya'ani buyuti wal isti'zan fi dukhul. Ladubba da suka shafi gida, in kun taho kar ku kutsa gida, ga yadda za ku yi, ku yi sallama, ku nemi izini. Kaga waɗannan dokoki ne da Allah yake tsare gidajenmu kada zinan ta shiga. Wannan zango na biyu ne. To sai aka wuce zango na biyun, yanzu mun shigo zango na uku a Suratul Nur. Zango na uku kuma shine su musulmai ɗin ga dokoki a kansu su kawunansu, ba ma gidajen ba. Kaga a baya mun yi magana akan dokokin sun shafi gidaje ne. A tsara waɗannan dokoki, insha Allah to gidajenmu sun tsira. Allah ka samu iya. To bayan haka shi kansa musulmi akwai dokar da take kan shi in dai yana son ya tsira game da haɗarin zina. Wannan shine zango na uku. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta samar da maslaha. Idan ma zina tana ta'adi, to ga abubuwan da za ku yi, idan kun yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare ku daga sharrinta. Allah ka samu iya kiyaye waɗannan dokokin. To wannan shine zango na uku wanda za mu kai ga har ƙarshen sura. Za ka ga yadda Allah cikin hikimarsa yake tsara dokoki saboda ya kare musulmai daga haɗarin zina. Kuma wallahi da za mu ɗauki Suratul Nuri kaɗai mu yi aiki da dokokin da Allah Maɗaukaki ya tsara, to insha Allah za ka samu matsala ta zina wato ta ragu. Ai abin da yake faruwa shine dokokin Allah ne muka take, shi yasa rayuwar mu ta shiga haɗari. Da za mu koma mu tsare waɗannan dokokin, to wallahi za mu zauna lafiya. Kaga mun yi magana akan zango na biyu, shine wasa'ilul wiqaya min aljarima, abin da zai kare ku daga aukuwar zinace-zinace a gidajenku. Abu na farko, Allah Maɗaukaki ya sanya dokoki na shiga gida, adabul buyut, al-istizanu ala ahliha, kafin ka shiga gida kai sallama, ka nemi izini. To na biyu, na uku shine wanda za mu karanta a yanzu. Mai Allah Maɗaukaki ya ce?
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Wato wannan ayar ita ma Allah Maɗaukaki yana magana ne wato cikin wasa'ilul wiqaya min aljarima, matakai waɗanda idan mun ɗauka za mu samu kariyar Allah a gidajenmu da rayukanmu game da sharrin zina, wanda shine zango na uku. Allah Maɗaukaki ya ce, kullil mu'minina, ya kai Muhammad, ka gaya wa masu imani, don babu wanda zai iya ɗaukan dokar Allah sai mai imani. Allah ka samu cikinsu. Ka gaya wa masu imani ya guddu min absarihim, su riƙa runtse idanunsu. Kaga wannan bai shafi gida ba. Gida an riga an masa doka. Idan mun tsare wannan dokan, to gidajenmu ya samu kariya. Amma kai kanka sai ka tsare kanka. Ai idan an tsare gida, musulmi bai tsare kansa ba, ai kaga ba a tsira daga sharrin zina ba. Don haka yasa Allah ya saukar da wannan. Mu kanmu musulmai muna buƙatar mu tsare dokokin Allah, ba ma gidajenmu kawai ba. In dai muna son mu tsira daga sharrin zina, Allah Maɗaukaki ya ce ka gaya wa masu imani su riƙa runtse idanunsu.
Wa yahfazu furujahum, kuma su tsare al'aurarsu, su zama ko da yaushe suna runtse idanunsu kuma suna tsare al'aurarsu. Zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarkaka gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai ba da labarin abin da suke aikatawa ne. Wato musulmi ya sani ko da yaushe Allah yana ganinsa, kuma sannan komai dadewa zaka mutu, zaka koma ga Allah, kuma sannan Allah zai baka labarin abin da ka yi a rayuwarka. Ka riƙa tuna wannan, shine inna Allaha khabirun bima yasna'un. Da farko an fara da maza, kullil mu'minina, kafin a kawo kan mata, su ma ba a ba su ba. Amma Allah Maɗaukaki ya fara da maza. Me yasa aka fara da maza, aka ce su rintse idanunsu? Saboda manzon Allah ya faɗa, akbaru fitnatihim hunnan nisa'u, mafi girman fitina ga maza su ne mata. Wanda hadisin ya zo cikin Sahih Bukhari, yana babu ma yutaqa min shu'umil mar'a, hadisi na 596, hadisin Usama bin Zaid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma taraktu ba'di fitnatan abarru ala rijali minan nisa'i. Ban bar wata fitina bayan tafiya ta, fitinar da tafi cutar da maza kamar fitinar mata ba. Wato Annabi yana faɗa mana cewa idan ma ya tafi, to ba fitinar da za ta samu musulmai kamar fitinar mata. Wannan fitinar ita ce mafi haɗari ga rayuwarsu, wanda shi ma Alkur'ani ya mana ishara da haka, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Usama bin Zaidin. Shine Ibn Hajar yana sharhin hadisin, shi ma ya ce fil hadisi anna al fitnata bin nisa'i ashaddu min al fitnati bi ghairihinna. Fitina tana da yawa a duniya, amma abin da hadisin manzon Allah ya nuna mana, fitinar mata ta fi tsanani akan kowace fitina. Fitinar mace ta fi tsanani ga namiji, ba ga mace 'yar uwarta ba. Fitinar mace ta fi tsanani ga namiji fiye da kowace fitina a duniya. Shine abin da manzon Allah ya faɗa mana. Kuma Alkur'ani ma ya tabbatar da haka, don a Suratu Ali Imran aya ta 14, mai Allah Maɗaukaki ya ce? Zuyyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Kaga Annabi ya faɗa cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. So magana ta ƙare. Zuyyina linnasi hubbu shahawati, Allah ya ƙawata wa mutane son so na sha'awa, amma da aka tashi ƙirgawa, don fitina tana da yawa, su abin da ɗan adam yake son shi a duniya yana da yawa. Annisa'u, Albanin, alqanatirul muqantara min az-zahabi wal fidda wal khayl musawwama wal an'ami wal harsi. Allah ya ƙirga. Dan adam yana son mata, yana son ‘ya'ya, yana son zinare, yana son azurfa, yana son ya tara dawakai, yana son ya tara shanu da awakai, yana son ya zama ya yi noma ya samu buhuna kamar 100,000. Zalika mata'ul hayatid duniya, shine Allah ya ce waɗannan da aka ƙirga su ne daɗin rayuwar duniya. To da wanne aka fara? Shine bayanin Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, shine farko in ji Allah. Sha'awar da tafi tsanani ga namiji shine mata. Yanzu ɗan adam yana da buri, yana son ya tara dukiya, yana son, amma duk abin nan da ka yi lissafi, ɗan adam ba abin da ya fi sha'awa na farko kamar mace. Na farko sha'awar mace ita ce gaba. To kaga ayar Alkur'ani ce, sannan kuma ga hadisin manzon Allah. Annabi ya ce in ma na tafi, babu fitinar da zan bari ga maza da tafi tsanani akan fitinar mata. To sai Allah ya fara da maza. Ba dai muna son mu tsira daga zina ba? Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Allah ya fara da maza saboda me? Saboda fitinar mata ita ce mafi girma ga maza. Shi yasa Allah ya fara da maza kafin a kawo bayanin mata.
Faja'alahunna min hubbi shahawati wa bada'a bihinna min baqiyatil anwa'i, wanda shine bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallal na 9 shafin 138. Ibn Hajar ya ce kaga in ka dubi wannan aya ta suratu Ali Imran, Allah ya ƙirga abin da dan adam ke sha'awa ya samu a duniya, amma na farkon su shine mace. Na farkon su abin da dan adam ya fi sha'awa shine samu mace. Isharatun ala ila annahunna al-aslu fi dhalika, wanda kaga asalin fitina ga namiji yana ga mace. Wa yaqa'u fil mushahada hubbu ar-rajuli waladan min imra'atihi allati hiya indahu aktsaru min hubbihi, ya'ni waladahu min ghairiha. Wanda shi abin da Alqur'ani ya nuna mana, mutum ya fi son matarsa akan 'ya'yan shi. Wannan ita ce farko, sannan 'ya'ya suka biyo baya, don abin da Allah ya ce hubbu shahawati minan nisa'i sai wal banina, sannan aka je wal qanatiril muqantara min az-zahabi wal fidda wal khailil musawwama wal an'ami wal harsi. Wanda zaka gane haka idan da za a yi gobara, idan aka samu mai gida yaya aka ji da haƙuri, zai ce ai da sauƙi tun da dai iyali na nan, ai fitinar da sauƙi, amma gidan fa ya ƙone kurmus, amma tun da matarsa ta fita, ɗan shi ya fita, da sauƙi. Ashe kenan fitinar da ta fi girma ga ɗan adam ita ce iyalinsa. Wanda wannan akwai misalan su da aka samu tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu misali da wanda ake kiransa Annu'man bin Bashir. Annu'man bin Bashir, babansa ya ɗauki kyauta ya bashi yana ɗan ƙarami saboda son uwar shi. Uwar ta ce ni kuma ban yadda da wannan kyautar ba sai ka kafa shaidar manzon Allah, saboda sun fi son annabi akan komai, su sahabban annabi. Shi ya maɗanta kyauta, ita kuma ta ce ba za ta yadda da wannan kyautar ba sai an je an kafa shaidar manzon Allah, shin kyautar nan ta dace ko a'a. Aka zo aka samu manzon Allah ya ce wannan kyautar akwai zalunci. Ta ce ka gani, kaga ya gwada maka mutum a dalilin matarsa yakan yi hidima ga wasu yara. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin al-Jawabul Kafi a shafi na 179 ya ce idan ka dubi suratul Nur, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kare mu, wato ya tashi tsara hukunci saboda ya kare mu, sai ya fara da maza. Fa amara Allah nabiyahu an ya'mura al-mu'minina bi qabdi absarihim. Tunda Allah ya yi nufin ya tsare rayuwar muminai game da sharrin zina, sai Allah ya umarni ga annabi ka gaya wa muminai su riƙa runtse idanunsu, wa hifz furujihim, su riƙa tsare al'aurarsu, wa an yu'limahum annahu mushahidun li a'malihim. A ƙarshen ayan Allah ya ce ka gaya musu ina ganin abin da suke yi kuma zan musu sakayya a kai. Kaga wannan aya tana da ban tsoro. Allah ya ce mu runtse ganinmu, sannan ya ce ma annabi ka gaya musu Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata a ranar kiyama. So kaga idan ma ba ka runtse idonka wajen kallon matan banza, Allah ya sani, kuma ya faɗa ya ce zai baka labari a ranar kiyama. Don haka aya tana da ban tsoro. Muttali'un alaiha, kamar yadda ya zo a suratu Gafir aya ta 19. Me Allah ya ce? Ya alamu kha'inatal a'yun.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wato ya alamu kha'inatal a'yun, Allah ya san wato ha'inci na idanu. Kana zaune ka yi harara, ka kalli matar wani da gefen idanunka, duk Allah ya gani, ya san abin da duk kake yi a fakaice. Wa ma tukfi sudur, da abin da kirazanku suke ɓoyewa na sha'awar matan wasu ko matar banza, Allah duk ya sani. Allah ka tsare mu. Wallahu yaqdi bil haqqi, kuma Allah yana hukunci ne fa akan gaskiya. Walladhina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay inna Allaha huwa samiul basir. Wato babu wanda ke hisabi ga mutane sai Allah, shine wanda zai hisabi a kiyama, kuma a duniyar Allah shi ya hukunci, shi yake tabbatar da doka ta gaskiya wadda take tabbatar da alheri ma rayukan mutane. Ibn al-Qayyim ya ce Lamma kana mabda'u zalika min qibali al-basari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to idan ka dubi ita zina gaba ɗayanta, wato kafanta na farko shine gani. Kafa na sharrin zina na farko, wato wannan kafar ita ce gani. Ju'ila al'amru bi gaddihi, sai Allah ya fara da maganarsa a Qur'ani. Ya ce to idan kuna son ku tsira daga zina, to ku toshe kafar gani ɗin tukuna, ku riƙa runtse idanunku. Muqaddaman ala hifdhil farji, sai aka gabatar da shi kafin ma a ce ku tsare al'aurarku. Kaga tsare ganinka yana gaba da tsare al'aurarka. Fa innal hawadisa mabda'uha min al-basari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda al'amura da suke aukuwa farkon su daga ido ne. Kama anna mu'zaman nari min mustasgari sharri, kamar yadda wuta komai girmanta daga ainihin tartsatsi ta fara. Saboda haka idan za a kunna wuta da ashana, kyastawa ake ɗan kaɗan, da ƙyallin ya kama sai wuta ta tashi. So amma wutan nan in ta yi girma sai ta cinye gari guda. Komai girman wuta, wato daga ainihin kyastawa, daga kyastuwa aka same ta. Wanda shine yake ce mana to komai girman zina daga ido ya fito. Masominta kenan kafar farko. Fatakunu nazara, summa takunu khatara, summa khutwa, summa khati'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya jera ya ce matakai guda huɗu ne na zina. Matakin farko gani ne, na biyu tunani, na uku takawa tafiya, na huɗu aikata zinan alfasha. Kaga matakan guda huɗu ne. Matakin farko daga gani ne. Wale haza kila, saboda haka sai malamai suka ce man hafiza hadhihi al-arba'a, duk wanda ya tsare waɗannan matakai guda huɗu din, ahraza dinahu, to ya tsare addininsa. Duk wanda ya tsare matakai huɗu ɗin nan ya tsare addininsa. Allahabatu wal khataratu wal lafazatu wal khutuwati. Ka tsare kallo, ka tsare tunani, ka tsare magana, sannan ka tsare tafiya zuwa ga ainihin matar da ba taka ba. Wato tafiya zuwa ga matar da bata halatta gare ka ba, ka tsare. Magana da matar da bata halatta gare ka ba, ka tsare. Ganin matar da bata halatta gare ka ba, ka tsare. Sannan tunanin matar da bata halatta gare ka ba, nan ma ka tsare. In ka tsare waɗannan, to ka shiga waɗanda Allah yake cewa qul lil mu'minina, ka gaya wa masu imani, dan mai imani shi ke tsare waɗannan. Fayanbaghi lil abdi, shine Ibn al-Qayyim ya ce ya kamata shi dan adam an yakuna bawwaba nafsihi ala hadhihi al-abwab al-arba'a. Sarakuna suna samun dogarai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to kowane mumini ya zama dogarin kansa. Kowane mumini ya zama dogarin kansa game da waɗannan kafofi guda hudun. Wato ya zama kai ke tsarewa, kar ka ɗauka wani ne zai maka gadi. Ka tsaya ka yi gadin imaninka, ka tsare idonka, ka tsare harshenka, ka tsare zuciyarka, sannan ka tsare kafafunka. Kaga waɗannan kafafe guda huɗu to su ne ainihin gimshiƙin zina. Faminha yadkhulu alaihi al'adu, ta waɗannan kafafe guda huɗu ne maƙiyin Allah Iblis yake shigowa rayuwarka. Fa yajusu khilal diyari wa yutabbiru ma ala tadbira. Duk wani barna da ka ji shedan yayi a gidan mutane, duk barnar da aka yi, idan aka ce zina ta shiga gidan wane, to don Allah dubi waɗannan kafafe guda hudun, za ka samu akwai kafa cikin waɗannan kafafen da aka yi sakaci wajen kulawa. Saboda idan an tsare su, to an tsare, an kare, shedan ba zai faɗo wannan gidan ba. Allah ka samu iya. Fa ya harusu fa ya ce wa aksaru ma tadkhulu al-ma'asi ala al-abd min hadhihi al-abwab. Ba ma zina kadai ba, wato zunubi, sabon Allah, akasari ta waɗannan kafafen guda huɗu ne suke shigowa ga ɗan adam. Fa nadhkuru fi kulli babin minha faslan yaliqu bihi, wanda a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai da yayi bayani mai tsawo. Don haka yasa littafin Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, wato littafi ne wanda yake magana akan waraka game da matsaloli na rayuwa. Ya kawo su daki-daki, yake cewa don haka saboda gani shine farko, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da shi. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Sannan in ka dubi wannan ayar, Har yanzu akwai wani ilimi da Allah yake sanar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya wa muminai su rintse. Allah bai ce su rintse idanunsu ba, sai da ya kawo kalmar min, su rintse daga ganinsu, ba duka ganin ba, don ba za ka iya rintse duka ganinka ba, sai dai wani yanki na ganinku. Kaga wannan hikima ce ta Allah da aka ce min absarihim, wanda akasarin malaman tafsiri abin da suka tabbatar kenan. Wato ɗan adam ba zai iya runtse ganinsa gaba ɗaya game da mata ba, illa dai ana son ya runtse wani sashi na ganinsa, ba duka ba. Me dalili? Saboda an samu hadisai waɗanda suke mana ishara akan haka. Na farko shine hadisin Buraida bin al-Husayb, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya masa Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce masa ya Aliyu, la tutbi'in nazaratan nazara, kada ka bi bayan kallo da wani kallo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai Ali, kada ka bi bayan kallo da wani kallo. Wato kallon farko wannan an yafe, amma kar a bayan shi a bi da wani kallon. Fa inna lakal ula, ka samu yafewar Allah a kallon farko, wa laysat lakal akhiratu, amma kallo na ƙarshen baka da wannan damar, Allah zai kama ka da laifi kayi. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2149, da Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2777, da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7953. Wannan hadisin ya inganta, shine hadisi na farko. Dama hadisan guda biyu ne. Wannan shine hadisi na farko wanda malamai suke riƙewa suke tabbatar da fassaran wannan aya. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa muminai su rintse daga ganinsu, ba duka ganin ba, su rintse wani yanki na ganinsu. Wannan hadisin sai ya nuna mana shi Sayyiduna Ali abin da Annabi yake ce masa, kada bayan kayi kallo ka sake bin baya da wani kallo. Kallo na farko Allah ya yafe maka, amma na biyu za a kama ka da laifi. So kaga ashe ba duka kallon ba ne aka haramta ko? Kallo na biyun shine haramun. Shi yasa Allah ya ce ya guddu min absarihim, domin da Allah ya ce mutane su rintse ganin su gaba ɗaya, to kaga babu uzuri gare ka. Amma Allah subhanahu wata'ala ya sani dan adam yana da rauni, akwai abin da zaka yi shi ba da sanin ka ba. Kana cikin tafiya ne ka waiga sai idan ka ya faɗa kan wata tsirara, kai ba da niyya ba sai ga kana kallon mace tsirara saboda yanayin zamani. To wannan kallo na farko tun da baka da niyya, ai Allah ba zai kama ka da laifi ba ko? Hadisan manzon Allah sun tabbatar mana Allah baya kama mutum da laifi akan abin da bai yi shi da gangan ba. Saboda haka ba da nufi ba, kwatsam sai gashi idan ka ya faɗa kan tsiraicin wata. To amma kallo na farko an sani kana da uzuri, na biyun fa a wannan da gangan ne. Idan ka sake dawo da kallo wannan kayi ne don kai saiti ka samu kyakkyawar fahimtar me yake gudana, saboda haka Allah zai kama ka. Shine abin da Annabi ya gaya masa Sayyidina Ali, fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah. Ka samu yafewar Allah a kallon farko, amma kallo na gaba wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai yafe maka ba. Wannan hadisi na farko kenan. Akwai hadisi na biyu wanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali. Yace sa'altu Rasulullahi, na tambayi manzon Allah an nazaratil fuja'ati, an nazaril fuja'ati. Na tambayi Annabi game da kallo na kwatsam, kallo na kwatsam kawai sai ka kalli abu ba tare da kayi niyya ba. Fa amarani an asrifa basari, sai manzon Allah ya min umarni idan na yi irin wannan kallon to in kau da ganina. Su kaga har yanzu dai ana tabbatar da fassarar ita wannan aya, ya nuna cewa kallo na farko ba a kama ka da laifi a kansa saboda baka yi niyya ba, amma na biyun za a kama ka da laifi. Shine sai manzon Allah ya ce idan ka yi irin wannan kallo na kwatsam to ka juya, ka juya ganinka, ka juya idanunka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nazarin fuja'a, hadisi na 2159. Al-Imam Nawawi akan haka sharhin hadisin Jarir Juz'i na 14 shafin 315. Ma'ana nazaril fuja'a, me ake nufi da kallo na kwatsam ko alfuja'a? An yaqa basaruhu ala al-ajnabiyyati min ghairi qasdin. Al-imam an-nawawi ya ce kallo na kwatsam shine ganinka ya auka ma wata mace ba tare da kayi niyya ba, an gairi qasdin, babu niyya. Fala isma alaihi fi awwali zalika. Al-imam an-nawawi ya ce ba ka da laifi a farkon wannan ganin. Wa yajibu alaihi an yasrifa basarahu fil hal, kuma wajibi ne ka kawar da ganinka nan take. Fa in sarafa fil hali fala isma alaihi. Idan nan take mutum ya kawar da ganinsa to ba shi da laifi. Wa in istadama nazara, idan ko ya ci gaba da kallon fa, ya yi kallo na farko sai ya ƙi ƙiftawa, ya ƙi kau da kansa, ya dawwama yana ta kallon wannan haramun ɗin, to a nan yana da laifi. Asima li hadha hadis, saboda wannan hadisin na Jarir bin Abdullah al-Bajali, fa innahu amarahu bi an yasrifa basarahu, saboda annabi ya masa umarni idan irin wannan abu ya faru, idan ka ya fada kan haramun, to nan take ka kau da ganinka. Shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce kuma ka dubi abin da shi ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. So kaga an samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka nuna mana game da wato kawar da gani idan mutum ya kalli abin sha'awa na haramun ba da niyya ba, to nan take ya kau da ganinsa. Al-Imam Zamakhshari a tafsirin Al-Kashaf ya ce in ka dubi wannan ayar ita kanta tsarinta akwai balaga. Limaza quddima gaddul basari ala hifdhil furuji? Me yasa aka fara da a runtse gani kafin Allah ya ce a tsare al'aura? Me yasa? Kaga akwai balaga, akwai hikima ta Allah subhanahu wata'ala, akwai ilimi ga a nan gurin. Me yasa Allah ya fara da a runtse gani sannan sai Allah ya ce a tsare al'aura? Domin idan baka runtse idonka ba, ba za ka iya tsare al'aurarka ba. Wato matakin farko inda kana son ka tsira, sai ka hana idanunka kalle-kalle. Li'annan nazara baridu zina, saboda asali ɗan saƙon zina a jikinka shine idanunka. Babban wanda ke taimakawa ga halakarka ta sashin zina idanunka ne. Da zaran ka ɗauki mataki game da idanunka, to insha Allahu wannan matsala da ka samu na zinace-zinace za ka ga za ka yi bankwana da su. Walbalwa fihi ashaddu wa aksar. Al-Imam Az-Zamakhshari a tafsirinsa ya ce bala'in da Allah ya sanya ma ido yana da ɗimbin yawa, kuma ya fi tsanani akan bala'in da yake tare da kowace gaba da take jikin ɗan adam. Bala'in da ke tare da ganinka yana da yawa. Ya ce wala ya kadu yuqdaru alal ihtiras minhu. Ya ce har ma malamai suna cewa babu mutumin da zai iya kare kansa 100% game da haɗarin idanu sai wanda Allah ya kare shi, saboda tsananin wahalarsu. Wannan dalilin yasa Allah ya fara da su, domin duk mutumin da bai tsare idonsa ba, to shi da zina ba su yi ban kwana ba. Wanda abin da ya faɗa a nan, haka nan al-Imam Abu Hayyan ya faɗa a tafsirin Al-Bahr al-Muhit, shi ma yana cewa wa huwa al-babul akbar ila al-qalbi. Abin da yasa Allah ya ce a fara tsare idanu, a riƙa runtse idanu, saboda zuciya tana da ƙofofi. Ƙofar da aka ba ta mafi girma shine idanu. Ƙofar da aka ba ma zuciya mafi girma wato su ne idanu. Wa a'maru turuqil hawasi ilayhi, mafi yawan ainihin hankali da ɗan adam yake da shi, mafi yawan wato tasiri da kake samu na ilimi da basira a jikinka yana biyowa ta idanunka ne mafi yawa. Wa yaksuru suqutu min jihatihi, saboda haka in kana neman kada mutum, kamar yadda malamai suka ce, idan kana neman kada mutum ka rasa, ka yi amfani da idanu, ta nan zaka kada shi nan da nan, nan da nan zai faɗi. Wato idan ana neman a ɗana tarko ga mutum inda zai faɗa a same shi da nasara, to zaka samu ta hanyar ido ake bi.
Saboda malamai sun gane idanun mutum wato su ne wato kafan da yake mafi girma ga zuciyarsa. Don haka idan ana so a yi kontrolin zuciyar ɗan adam, a mallaki idanunsa. Wannan shi yasa kaga ake samun mace da za ta juya namiji saboda idanunsa. Wannan dalilin yasa faɗuwa take kasancewa ta wannan gefen mafi yawa. Allah ka mana tsari. To wannan akan hadari na ido, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan dai muna son mu samu kariya game da zina, to a gaya mana mu rintse ganinmu. To idan ka dawo ga wannan zamani, maimakon mu rintse ganinmu, wannan zamanin shine na watsi da gani, domin mushahadatu di'ara. Idan ka samu wayar mutane 10, ka buɗe 9, za ka samu akwai hotunan batsa a ciki. Maimakon tsare idanun namu, yanzu haɗarin ya fi muni a kan zamanin manzon Allah. Haɗarin ya fi muni. Shi fa a zamanin annabi maganar da aka yi, ka tsare ganinka ne don mace za ta wuce. To yanzu ba maganar wucewa ba ne. Da wayarka za ka ɗebo hotunan matar banza, da wayarka za ka ɗebo fina-finai na alfasha. Takaicin ya kai ga akwai mutumin da ke sawa ya kunna tsakanin shi da matarsa suna kallo. Matar aure, mutum ya kunna wato fina-finai na batsa wai suna kallo saboda wai ilimi ne. To yanzu ka dubi abin da Allah ke magana da muminai a zamanin manzon Allah, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku rintse ganinku. Mace ce za ta zo wucewa take rintse gani, wanda mata a zamanin manzon Allah saboda tsabar kiyaye dokokin Allah, tsakiyar hanyar ma sun bar wa maza. Tsakiyar hanya wallahi sun bar wa maza. Idan mace za ta yi tafiya, jikin danga take bi a zamanin manzon Allah. Kafin ta isa, hijabin nata da suturarta tsinke ne, ƙaya ce, sai a ce in an isa sannan a ringa cirewa, saboda kawai a tsare dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya ce ku bari, to sai a yi nisa. Yanzu idan Allah ya ce a bari, sai mu jawo shi. Allah ka tsare mana imani. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru rajulu ila auratin rajuli, kada mutum ya kalli al'aurar wani mutum. Walal mar'atu ila auratil mar'ati, kada wata mace ta kalli al'aurar wata mace. Wala yufdi rajulu ila rajuli fi saubin wahidin. Manzon Allah ya ce kada a samu mutum biyu baligai sun kwanta sun lulluɓa da mayafi guda. Ana iya samun lokaci larura ta sa za ku kwanta a gado ɗaya, to amma kada kuma mayafi ɗaya ya haɗa ku. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Don tana yawa a samu babban gado, larura na tafiya ta kama ku, za ku kwanta akan gado guda, to kuma kar mayafi ma guda ta haɗa ku, ya haɗa ku. Wala tufdil mar'atu ila al mar'ati fi sawbil wahid. Manzon Allah ya ce ita ma mace kada a samu ta kwanta da wata mace a shimfiɗa a mayafi ɗaya. Wanda hadisin yana sahihu Muslim, babu tahrimin nazar ila al-aurati sunan babin. Al-imamu Muslim ya ce babi akan haramun ne a kalli al'aura. Ba wai maganar wato maganar kalle-kalle na hotuna da fina-finai ba, babin gaba ɗaya kallon al'aura haramun ne, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Kada wani ya kalli al'auran wani, kada wata ta kalli al'auran wata, daga ido ne, saboda kare mu daga haɗarin ido. Daga idon nan shine fa ake tafiya ga zina. To su sahabbai sun kiyaye. In ka dubi wannan hadisin, wato shine hadisin 338 a sahihu Muslim. Al-Imam an-Nawawi yayi sharhin hadisin, wato yana juz'i na 4 shafi na 25. Yace wannan hadisin, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, fihi tarimu nazarin rajuli ila aurati rajuli. Kai tsaye annabi ya haramta mutum ya kalli al'aurar wani mutum. Wato wal mar'ati ila auratil mar'a, ita ma mace an haramta mata ta kalli al'aurar wata mace. Wa haza la khilafa fihi. Al-imam an-Nawawi ya ce wannan abu ne wanda duk malaman sunna ba su yi saɓani akai ba. Duk malaman sunna sun ce haramun ne. Wa kadhalika nazaru rajuli ila auratil mar'a, haka kuma namiji ya kalli al'auran mace. Wal mar'ati ila auratin rajuli, mace ta kalli al'auran wani namiji.
Sai ya ce haramun bil ijma'i, shi ma haramun ne, kuma duk malaman sunna sun tabbatar da wannan a zamanin magabata. Wa nabbaha bi nazari rajul ila aurati rajul ala nazarihi ila aurati mar'a. Wato shine ya ce idan annabi zai ce kada namiji ya kalli al'auran namiji, wato ya ba da misali ne mafi sauƙi akan mafi tsanani. Bare a ce ka kalli al'auran mace, wato wannan shine mafi tsanani. Shine ya ce wa zalika bit tahrimi aula, wa hadha at-tahrimu fi haqqi ghairi al-azwaj. Shine ya ce amma wannan hani da annabi yayi bai shafi miji da matarsa ba. Shi miji da mata, alqur'ani ya halatta musu kallon al'aurar juna, haka nan hadisin manzon Allah ya halatta musu. Amma zawjani falikulli wahidin minhuma an-nazaru ila aurati sahibihi jami'iha. Babu laifi dan miji ya kalli al'auran matarsa, mace ta kalli al'auran mijinta, wannan ba laifi ba ne. Amma idan kana auren mata biyu, kar ka ɗauka su matan naka za su iya ganin al'auran juna, haramun ne. Don haka baya halatta ka haɗa matan naka biyu a ɗaki guda su yi tsiraici ka yi jima'i da su, haramun ne. Saboda wannan za ta kalli al'auran wancan, kuma manzon Allah ya hana. Kaga kenan kishiya da kishiya al'auran juna haramun ne gare su. Sai dai kai miji tsakaninka da matarka al'auran tsakaninku wannan ba laifi ba ne. Kaga annabi nan ma ya ɗinke kafar da za a samu wato shaidan ya shigo ma al'umma ta ruruta al'amarin zina. Manzon Allah kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa umarni ya isar da wannan aya gare mu, ya gaya mana mu runtsa gani. Sannan ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ga hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ga hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali. Sannan akwai hadisi na huɗu daga cikin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah gare mu, saboda Allah ne ya ce masa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa muminai su rintse ganinsu. Kaga annabi ya isar da saƙon Allah, saura gare mu muna rintse ganin namu ko a'a. Hadisi na huɗu shine hadisin al-Imam Ahmad, hadisin Ubadatu bin Samit. Yace akwai ranar da annabi ya ce masahabbai sallallahu alaihi wasallam, idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Manzon Allah ya ce masahabbai, ku lamunta min za ku riƙe abubuwa guda shida. Idan kun lamunta min, kun yi min alkawari za ku riƙe abubuwa guda shida, ni kuma na lamunta muku gidan aljanna. Saboda haka idan aka tashi a lahira, idan ka riƙe guda shida ɗin nan, kaga aljanna ta maka wuya, nemo manzon Allah. Annabi ya maka lamuni zai kai ka. Ku lamunta min abu shida za ku riƙe, ni kuma zan lamunta muku gidan aljanna. Annabi ya ce na ɗaya, addu iza tumintum, idan an ba ku amana ku tabbata kun mai da ita yadda aka ba ku. Kaga nan ma dai akwai aiki ko? Wa aufu iza ahadtum, idan kun yi alkawari ku cika. Allah ka samu iya. Wasduqu idza haddastum, idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya. Duk sa'ilin da za ku ba da labari to ku tabbata gaskiya kuke faɗi. Sannan ya ce wahfazu aw furujakum, ku tsare al'auranku. Ya ce wa guddu absarakum, ku runtse ganinku. Wa kuffu aidiyakum, ku kame hannuwanku. Idan kun yi waɗannan, manzon Allah ya ce na lamunta muku gidan aljanna. Ka ba da amana, ka cika alkawari, ka yi gaskiya idan za ka faɗi magana, ka tsare al'aurarka, ka runtse ganinka, ka kame hannuwanka. Shi ne sai a zauna lafiya da kai. Ka kame hannuwanka, ka ga baka cutar da wani da hannunka ba. Ka runtse idanunka, don haka baka kalli al'aurar banza ba, al'aurar da bata halatta gare ka ba. Wahfazu furujakum, manzo Allah ya ce ku tsare al'aurarku. Duk yadda za a yi kar ka yadda ka kai ga zina. Manzo Allah ya ce in ka tsare waɗannan shikenan. Wannan hadisin yana cikin matakai da annabi ya bi ta wajen tabbatar da umarnin Allah na ya gaya mana mu runtse gadinmu. Manzon Allah ya ce to ni na muku alkawarin zan sama muku aljanna, amma ni ga abubuwa guda shida nake so ku riƙe, in kun riƙe za ku samu aljanna. Hadisin yana silsilatu sahiha, Shine hadisi na 1470. Kaga wannan wata hikima ce wanda annabi ya bi ta wajen karantar da mutane saƙon Allah. Guddu absarakum, kamar yadda Allah ya masa umarni. Ya ce in kuna son ku samu aljanna ku yi min abu shida, ni kuma zan baku. Kaga mutane za su zabura. To abin da sahabbai suka yi kenan, suka zabura, suka yi riko da waɗannan abubuwa guda shida saboda su shiga gidan aljanna. Allah ka samu koyi da su. Hadisi na biyar shine hadisin Abu Huraira, wanda shi ma yana cikin hadisai waɗanda suke nuna mana hanyoyin da annabi ya bi ta wajen isar da wannan saƙo na Allah gare mu akan runtse ganinmu. Abu Huraira ya ce akwai wani lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, iyakum wal julusa fi turuqati. Manzon Allah ya ce ina gargaɗinku game da zama a gefen titi, majalisi a gefen titi. Manzon Allah ya hana. To sai sahabbai suka ce ya rasulullahi ma lana buddun min majalisina na tahaddasu fiha. Wannan shine kadai majalisi da muke dan zama mai hira. Zai yi wuya a ce mun daina ya rasulullah, ya zama tilas gare mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza abaitum illa majlisa, tunda kun ki. Kaga shi an amsar da manzon Allah ya ce tunda kun ki, wato bai karɓi uzurin su ba. Abinda aka fi so gare ka shine majalisin da ke bakin titi kama nisance shi, wanda shine matakin farko da annabi ya gaya masa habbai. Amma da suka nuna cewar zama bakin titin yana wato ɗebe musu kewa, ba su da wata hanyar da za su zauna wato su tattauna al'amura face dai idan ba gefen titi ba. Shine manzon Allah ya ce amma iza abaitum illa zalika, tunda kun ki sai kun zauna, fa u'tul tariqa haqqahu, sai ku ba mu hanya hakkinsa. Kun ga hanya ma tana da hakkinta kenan. Manzon Allah ya ce in dai zaka zauna a bakin titi to ka ba mu hanya hakkinta. Sahabbai suka ce wa ma haqquhu, menene hakkin titi, menene hakkin hanya? Kala sai manzon Allah ya ce da farko gaddul basari, ku runtse gani. Kaga nan ma dai annabi yana isar da saƙon Allah ne gare mu. Wato da Allah ya ce ka gaya wa muminai su rintse gani, sai manzon Allah ya dubi rayuwar sahabbai ta wace hanya za a tabbatar da wannan umarni na Allah. Annabi sai ya gane zama a majalisi yana daga cikin guraren da aiki da wannan aya zai yi wuya. Sai manzon Allah ya ce to ku daina zama a majalisi. Suka ce ya Rasulullah ya zama dole. Sai manzon Allah ya ce to ku ba mu hanya hakkinta. Menene hakkin? Sai annabi ya ce ku rintse ganinku. Idan matar banza za ta wuce ko wata ta zo da tsirara, sai ku kau da ganinku, ka kau da idanka. Wa kafful aza, ku kame daga cutarwa. Wa raddu salami, ku mai da sallama ga wanda ya muku. Wal amru bil ma'ruf, sannan ku yi umarni a yi abu mai kyau. Idan kun ga wani zai aikata wani abu mara kyau sai ku hana, annahyu anil munkar. Idan kun ga wani abin da ya dace a faɗa sai ku faɗa. Don za ka samu wasu in sun zauna a bakin titi su suke cutar da mutane. Wanda ya zo wucewa a fashe da dariya, ko da ba shi kake ba sai ya tsargu. Bale kuma wasu ma da mutum suke da gangan zai zamanto suna takalar masu wucewa. Sun zauna a bakin titi suna cutar da mutane. Annabi ya ce wannan haramun ne. So idan za ku zauna a bakin titi ga ka'idojin, sai annabi ya gaya musu, sahabbai suka kiyaye. Kaga an datse wata kafa wanda shaidan yake samun damar shiga ya gurɓata rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ya zo hadisi na shida ta wannan babi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo bayani kan wannan hadisi mai tsananin ban tsoro. Inna Allaha kataba ala ibni adama haddahu min zina. Shi dan adam duk yanda yayi sai ya samu nashi kaso na zina. Duk yanda kayi sai ka samu naka rabo na zina. Manzon Allah ya ce adraka zalika la mahala. Duk dan adam sai ya samu ba makawa, saboda tsabar haɗarin zina. Duk wanda ya tashi sai ya tashi da kaso na zina. Manzon Allah ya ce fa zinal ainaini an nazaru, zinar idanu ita ce gani, kallo. Zinar lisani an nutqu, zinan harshe wato ita ce furuci, ka yi magana da matar da bata halatta gare ka ba. Wan nafsu tamanna, sannan rai yana fata.
Kana wa tashtahi, sannan rai yana samun sha'awa. Ka zauna kana suranta rayuwar da za ka yi da matar wani ko matar banza wanda bata halatta gare ka ba. Wal farju yusaddiqu dhalika aw yukazzibuhu. To amma al'aurarka ita ce take gaskanta waɗannan zinan ko ta karyata su. Shi yasa Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, wato Abdullahi bin Abbas yana cewa allamamu, allamamu wanda Allah ya magana a kansa a cikin Alqur'ani, alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish illa allamam. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ni a gani na allamam shine ya zo a hadisin Abu Huraira. Wato hadisin Abu Huraira ya nuna cewar ɗan adam gaba ɗaya ba yadda za a yi ya rasa kaso na zina, ko dai zinan ya yi ta da idansa, ko zinan ya yi ta da harshensa, ko zinan ya yi ta da a cikin ransa yana tunanin lalata da matar wani, kaga wannan ma zina ce. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce to amma allamam wanda Allah ya ce hatta waliyan Allah ana samun su da shi, shine wannan. Saboda haka yasa a ƙarshen hadisin annabi ya ce alfarju yusaddiqu dhalika aw yukazzibuhu. In dai baka yi zinan ba, baka kai ga ɗaukan al'aurarka ka saka a cikin farjin matar da bata halatta gare ka ba, to sauran duka Allah zai iya yafe maka. Da zinan gani, da na taɓawa, da na tunani, da na magana. Hadisin ya zo da wani lafazi, riwaya ta biyu, kutiba ala ibn adama nasibuhu min zina. Wato dan adam an rubuta mar rabo da zai samu na zina, tuntuni Allah ya riga ya rubuta. Mudrikun zalika la mahala, duk dan adam sai ya samu wannan rabo babu makawa. Manzon Allah ya ce fal ainani zinahuma an nazaru wal uzunani, kunnuwanka su ma suna zina, zinahuma al istima'u, sauraron matar da bata halatta gare ka ba, in ji manzon Allah. To yanzu misali waƙe-waƙe na mata da ake ɗauka fa mutum ya sa a kunne, har ma a masallaci mace na rera waƙa ya sa a kunne, kaga yana masallacin ma yana zina bai sani ba. Al'uzunani zinahum al-istima'u, ka saurari muryar matar da ba taka ba, bata halatta gare ka ba, manzon Allah da kansa ya ce zina ce, zinar kunne. Wal lisanu zinahul kalam, manzon Allah ya ce harshe zinansa magana ce. Wal yadu zinahal batashu, hannu zinansa wato shine tabawa ko ɗauka. War rijlu zinahal khuta, kafafunka ita su ma suna samun nasu zina ta ina? Saboda takawa da ake a tafi inda za a yi magana ko za a yi zina. Wal qalbu yahwa wa yatamanna, sannan zuciyarka shi yake fata, shi yake sha'awa, yana suranta wata rayuwa da za a yi da matar banza. Sai manzon Allah ya ce wa yusaddiqu dhalika al-farju wa yukazzibuhu. Amma matuƙar al'aurarka bai shiga al'auranta ba, to abin da sauƙi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya gafarta maka waɗancan gaba ɗaya. Allah ka mana gafara. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu zinal jawarihi dunal farji, wato gaɓuɓɓan ɗan adam suna zina, ba wai farjinsa ne kaɗai ba. Shine hadisi na 5889. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu ƙuddira ala ibni adam hadduhu min zina wa gairihi, wato Allah ya kaddara ma ɗan adam rabo da zai samu na zina. Wannan hadisin kamar yadda al-Imam Nawawi yayi sharhin sa, ya ce ma'anar hadisin ita ce annabna adam quddira alaihi nasibun min zina, kowane ɗan adam Allah ya kaddara mar akwai wani yanki na zina wanda zai aikata a rayuwarsa, Allah ya riga ya kaddara. Faminhum man yakunu zinahu haqiqiyan, akwai mutumin da zinarsa ta haƙiƙa ce, ta gaskiya. Wacce ce zina ta haƙiƙa? Bi idkhalil farji fil farji harami, ya ɗauki al'aurarsa ya saka al'auran haramun, to wannan shine wanda ya zina na haƙiƙa. Wa minhum man yakunu zinahu majazan, amma akwai wanda zinansa almajazu ne kawai, Allah yana iya gafarta mishi bai ma sani ba. Domin waɗannan laifuka da kake gani, alwalar da kake, idan ka ɗebi ruwa kana alwala, lokacin da ka sa ruwa a fuskarka, tun da kayi niyya kuma kayi basmala, to kana sa ruwa a fuskarka kana wankewa, duk zinar da ka yi tsakanin sallar la'asar zuwa magariba, zina ta ido, zunubin zubewa yake, in ji manzon Allah. Kaga ba kama ce Allah ka gafarta mi ba, Allah zai yafe ma.
Wanda shi yasa Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam, illa lamam. Sun nisanci babban zinan, amma ƙaramin zinan Allah ya nufa sun aikata. Ka kalli wata mata, to ka zo alwala, tunda dai baka kai ga zina da ita ba, iyaka zinan kallo ne aka yi, a alwalarka sai Allah ya gafarta maka. Idan ma akwai sauran dattin bayan ka gama alwala, idan ka tashi kana tafiya sallah, tafiyar da kake kowane taku kake a dalilinsa ana gafarta waɗannan laifuka. Kafin ma ka zo ka tsaya kabbaran harama, duk zunubin da kai na waɗannan ƙananan zinan Allah ya gafarta maka su. Saboda haka shi yasa aka ce waliyan Allah, bayan Allah na ƙwarai, su ne waɗanda suke nisantan manyan laifi. Ka yi ƙoƙari ka guji ainihin babban zinan, amma ƙaramar zinan dai tunda Allah ya riga ya kaddara kowa sai ya yi, kamar yadda manzon Allah ya tabbata cikin wannan hadisi muttafaqun alai. Wa minhum man yakunu zinahu majazan bin nazari harami aw istima'i ila zina wa ma yata'allaqu bi tahsilihi aw bil lamsi bil yadi bi an yamasna ajnabiyatan bi yadihi. Akwai mutumin da zai taba matar da bata halatta gare shi ba, aw yuqabbiluha, ko ya sumbace ta, aw bil mashi bir rijli ila zina, ko mutum ya taka da kafafunsa ya tafi ga zina, aw nazari aw lamsi aw al hadith al haram, ko ya zauna yana zance na banza ma'a ajnabiyya da wata matar da bata halatta gare shi ba, wa nahwi zalika, aw bil fikr bil qalbi, tunani wanda ke shiga zuciya. Al Imam an-Nawawi ya ce fa kullu hazihi anwa'un min az-zina al-majazi. Waɗannan ƙananan zina ne, da taɓawa da gani da tafiya da tunani. Annabi ya ce Allah ya bar abu ɗaya, ba dai ka kalla ba, ka saurara, ka taɓa, ka ana jira za ka yi zinan na haƙiƙa ko a'a. Idan ba ka yi ba to duk waɗannan sai Allah ya ce ko ba ku roƙa ko bai roƙa ba ku yafe mishi kawai, ba komai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalla yuhaqqiqu, al-imam an-Nawawi ya ce tana yiwuwa ya kai ga zinan, tana yiwuwa ba zai kai ga zinan ba. Bi Allah yulijul farju fil farji, bai kai ga saka al'aurarsa a wata al'aura ba. Wa in qaraba zalika, ko da a ce ya kai ga taba jikin matar da bata halatta gare shi ba, matuƙar bai yi zinan da ita ba, waɗancan laifukan duka Allah zai yafe mishi. To amma duk da haka babu sauƙi cikin wannan al'amari ga wanda ke da imani. Abinda Muhammadu Aminu Shankiti ya faɗa a tafsirin Adwa'ul Bayan kenan, ya ce mahallu shahid, in ka dubi hadisin nan na annabi, manzon Allah ya ce fazinal ainu an-nazar, fazinal aini an-nazaru, zinar ido ita ce kallo. To shi Muhammadu Aminu Shankiti a nan ya ce fa itlaqu ismu zina ala nazaril aini, ai tunda annabi ya kira kallon da aka yi da sunan zina, ila ma la yahillu dalilun wadihun ala tahrimihi wa tahzir minhu, wannan kadai ya isa ga mai hankali ya guje shi. Kallon an kira shi da sunan zina ce, to kaga abin ka guje shi ne. Wal ahadisu misli hadha kasiratun ma'luma, hadisai sun zo da dama masu ɗimbin yawa waɗanda suke gwada mana cewar wato daga kallon nan ne mutum yake kaiwa ga ainihin aikata babban laifi. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga annabi ya gaya mana mu rintsa ganinmu. Misali na bakwai na yadda annabi ya ɗauki matakin hanawa ɗin shine a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajjinsa na bankwana. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Lokacin da annabi ya tafi aikin hajji, wanda Sayyiduna Ali shi ya ba da labari, Allah ya ƙara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ardafa al-Fadl bin Abbasin. Manzon Allah ya goyi al-Fadl bin al-Abbas. Al-Fadl bin Abbas wan Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah ya ɗora shi a gabansa a raƙumi. Sun ma'atal jamrata, sannan sai manzon Allah ya taho wurin jifa. Wato annabi ya goyi al-Fadl ne daga Muzdalifa zuwa Mina, wurin da za a yi jifa a ranar sallah. Da lokacin da aka zo wurin jifa ɗin nan, fastaqbalat jariyatun shabba min Khas'am. To ka san aikin hajji yana haɗa mutane maza da mata. Sai ga wata mace ta taho, budurwa ce, sannan kyakkyawa, ta fito daga kabilar Khas'am. Tunda aikin hajji ba a sanya niƙabi.
Ya zamanto budurwar ta zo ga manzon Allah, ga fuskanta nan a fili, tana tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalar ita wannan budurwa sai ta ce, ya Rasulallah, inna abi shaykhun kabirun, mahaifina tsoho ne, ya samu shekaru, kad ufnida, wato kamar da Hausa ka ce tsoho ne tukub, wato ƙarfinsa ya ƙare. Wa qad adrakathu faridatullahi fil hajji, amma gashi ko da dai bai zo aikin haji ɗin nan ba, ni na taho kuma shi yana da rai. Bana Allah ya farlanta haji, kaga hajjin ya zama farilla shi ma akan shi, tunda Allah ya farlanta haji, to shi ma hajjin nan ya zama farilla gare shi. Fa yajzi an ahujja anhu, shin ya Rasulullahi yana isarwa idan aka ce ni ne na marhaji? Ita wannan budurwa take tambayan manzon Allah, ina iya yin haji a madadin mahaifina wanda ya tsufa tukub? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, hujji an abiki, ki je ki yi wa babanki aikin haji, wato kina da damar ki yi wa mahaifinki aikin haji. Wannan hadisin shi yake nuna mana cewa mace tana iya yin haji wa namiji, namiji yana iya yi wa mace aikin haji, babu bambanci. Saboda ita wannan budurwa ce take tambayan Annabi, shin tana iya yin haji a madadin mahaifinta? Walawa unqal fadli, lokacin da manzon Allah ya ce ki yi wa mahaifinki aikin hajji, sai manzon Allah ya sa hannu akan alfadlu, wan Abdullahi bin Abbas, sai ya juya fuska, saboda alfadlu ya ga budurwa kyakkyawan gaske tana tambaya ga manzon Allah. Alfadlu ya kura mata ido, manzon Allah yana ba ta amsa, sai ya kama kan, sai ya juya ya ce kalli can gefen. Fakala lahul Abbas, to amma shi mahaifin yana kusa, shi kuma sai ya ga bai ji daɗi ba, shine sai ya tambayi manzon Allah, lima lawaita unqa ibni ammika, dan me ka juya wuyan dan babbanka? Tana yiwa shi Abbas yana ganin ba laifi ba ne saboda wato alfadul ya yi kallo. Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa, ra'aitu shabban wa shabbatan, na ga saurayi ne da budurwa, falam aman ash-shaytana alaihima, ban aminta cewa shaidan wato sun tsira daga gare shi ba, wato ban amince musu da shaidan ba, shi yasa ka gana juya fuskar shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul hajji amma la yastati'u thubuta ala rahila, hadisi na 1755. Kaga Annabi a aikace ya hana mutum ya kura idansa zuwa ga kallon wata, saboda dai aiki da wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan hadisi na takwas shine hadisin Abdullahi bin Abbas, shine kusan ƙarshe. Hadisai guda tara ne insha Allah za mu karanta. Wannan hadisi na takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas ya ce ya hana sahabbai an tasifal mar'atul mar'ata li zawjiha tan'atuha ka annahu yanzuru ilaiha. Manzon Allah ya hana mace ta ba wa mijinta labarin wata mata. Annabi ya hana mace, wata mata ta zauna tana ba wa mijinta labari, kai ai matar wani, tana gaya wa mijinta, ai matar wani kyakkyawa ce, ai tana da fata mai kyau, tana da suma mai kyau. Annabi ya haramta. Ya za ki ba wa mijinki labarin wata mata? Kaga haddasa fitina kenan. Manzon Allah ya hana, ka annahu yanzuru ilaiha, domin idan ta ba shi labari, ai in kana maganar mata masu gashi ne a garin nan, ba kamar matar wani, to kaga ya jefa fitina a gidan wani, ta jefa fitina a gidan wani. Daga nan zai fara tunani, to ashe matar wane tana da kyau haka? Ta ina ya samu wannan labari? Ta wajen matar shi. Ibnu Hajar a sharhin wannan hadisin, mujallar na 9, shafi na 249 cikin Fathul Bari, ya ce hada aslun limalikin, wanda wannan hadisin shine asali da yasa al-Imam Malik ya samu ka'ida da ake kiranta saddu zari'a. Saddu zari'a shine kandagarki, a hana barna aukuwa tun kafin barnar ta auku, an datse kafan da barna za ta iya shigowa. Fa innal hikmata fi hadha nahyi, kaga Annabi ya hana a yi hirar matar wani ga wani mutum daban, khashyata an yu'jiba zawjal wasful mazkur. Me yasa Annabi ya hana? Saboda idan matar ta bashi labarin wata mata, wannan mijin zai ji sha'awarta, ko da dai bai ganta ba, saboda haka zai yi ta fatan ina ma ya ga matar wani.
Kaga musabbabin fitina, fa yufdi zalika ila tatliqil wasifa, tana yiwuwa har a kai ga sake ita wannan matar ma ta gida da ta ba da labarin, awul iftinani bil mawsufa, ko kuma a samu fitina da ita waccan wato wanda aka siffanta masa. Mutum ya ringa kulle kulle ta yadda zai iya kashe auren wani, ko ta yadda zai iya isa ga matar wani, ko ta inda zai yi ya isa ga wata matar banza. Manzo Allah sai ya hana wannan. Al-Imam an-Nawawi in ka duba littafinsa Riyadus Salihin, shi ma yayi babi musamman akan haka, babu nahyi an wasfi mahasinil mar'ati li rajulin. An hana mace ta siffanta wata mace ga wani mutum, an hana. Haka nan mace ta ba da labarin tsohon mijinta ga mijinta na biyu, shi ma haramun ne, wanda shi ma yana faruwa, ba daidai ba ne. Ka auri mata sai kana gaya kana tambayanta, ba ni labarin tsohon mijinki, haramun ne. Wancan zama an riga an gama shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshensa. Wannan zama naka zama ne sabo fil, babu dalilin da zai sa ka nemi sanin mai tai a baya. Wannan haramun ne, shi yake haddasa fitina ga mutane. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala wato yake tabbatar mana kamar yadda ya zo a ƙarshen wannan aya da aka yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah khabirun bima yasna'un, Allah mai ba da labarin abin da za su aikata ne. Wannan ya zo cikin Alƙur'ani a suratu Fussilat aya ta 20, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
wa qalu.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wato kamar yadda Allah ya ce mana inna Allah khabirun bima yasna'un, Allah mai ba da labarin abin da suka aikata ne. Wallahi akwai lokaci yana tafi, shine kiyama, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratu Fussilat, hatta idza ma ja'uha, lokacin da mutane suka haɗu a filin hisabi, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Kunnuwanku za su ba da shaidar abin da kuka aikata, idanunku za su ba da shaidar abin da kuka gani, fatar jikinku za ta ba da shaidar abin da ya auku, bima kanu ya'maluna, duk abin da mutane suka aikata. Har ma mutum yake tambayan jikinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, dan me kuke ba da shaida akan mu? Saboda ka tashi a filin hisabi, bakinka yana faɗin magana, eh wane yayi laifi, kai kuma kana ƙoƙarin ka ce baka yi ba, bakinka yana cewa ai kayi. Sai mutum yake cewa ah to don me kake ba da shaida makaina, baya ga cewar idan azabar za a min hadda kai. Shine sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kulla shay'in, ai Allah shi ya ba mu damar mu yi magana, Allah da ke ba da ikon komai ya yi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, Allah shine ya halice ku a karon farko, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi ne ake mai da ku. Don haka ko da idonka bai so ba zai yi magana, ko da fatar jikinka ba ta so ba za ta yi magana, ba son ka ba ne, ƙa'ida ce ta Allah. Allah ya ba da damar jikinka ya ba da shaidar abin da ka aikata a duniya, saboda haka baka isa ka hana ba. Wannan ya zo a suratu Yasin aya ta 65. Allah ya ce al-yawma naqtimu.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Al-yawma naqtimu ala afwahihim, a wannan rana za mu rufe bakunansu. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu ne za su yi magana da mu, wa arjuluhum, da kafafunsu. Wa tashhadu arjuluhum, kafafunsu za su ba da shaida bima kanu yaksubuna, abin da duk suka aikata. A ranar tashin kiyama hannunka zai yi magana, kafafunka za su yi magana. Allah ya toshe bakin ya ce a ba a buƙatar bakinka ma ya ce komi. Haka nan a suratul Nur aya ta 24, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Akwai abin da Allah ya ce a gaba.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Wannan Suratun Nur kenan, aya ta 24. Kaga an samu surori guda uku: Suratu Fussilat aya ta 20, Suratu Yasin aya ta 65, Suratun Nur aya ta 24. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, a ranar da harsunansu suke ba da shaida a kansu. Idan aka ce an ba da shaida a kanka, yana nufin bai amfane ka ba. Idan kana son harshenka ya taimake ka, sai zama harshenka yana ba da shaida a kanka. Harshenka yana cewa ya yi laifin, kai kana ƙoƙarin ka rufe bakin yaƙi, yana ta faɗa. Sannan hannuwanka su ma suna ba da shaida, ya taɓa kaza, ya kama kaza. Wa arjuluhum, kafafu su ma suna ba da shaida, bima kanu ya amaluna, abin da suka aikata. Shine Allah ya ce yawma izin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa. A wannan rana Allah zai cika musu wato hisabinsu na gaske. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. A ranan ne mutane za su sani lalle Allah shine na gaske, kuma Allah shine mabayyani, wato Allah mai bayyana abubuwa. Shi yasa ya ce mana a gaya mana, zai ba mu labarin duk abin da muka aikata, saboda Allah yana gani. Duk abin da muke aikatawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani, babu wani abin da ya buya gare shi. Waɗannan hadisai guda takwas za mu takaita a kansu insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya nufe mu da riko da sunnar annabinsa, Allah kuma ya kare mu daga bin tafarki na shaidan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.